Kuma ga cikakkun labarin. Ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya irin su Sirab da makamantansu sun buƙaci hukumomin da ke yaƙi da rashawa da su dubi zarge-zargen da attajiri Aliko Dangote ke yi wa shugaban hukumar kula da albarkatun mai na cikin ruwa da kan tudu Alhaji Faruk Ahmad. Wannan na zuwa ne a sakamakon zarge-zargen facaka da dukiyar jama'a da kuma yi wa tattalin arzikin Najeriya da Dangote ya yi wa shugaban hukumar. Comrade Umar Hamisu Ƙofar na Isa shine shugaban ƙungiyar SETSAC mai yaƙi da rashawa da kuma rajin samar da ingantacciyar gwamnati, yayin mana tsokaci kan wannan kira nasu.
Tun kafin Dangote ya yi wannan zargi, muke ta tunanin cewa babu shakka akwai wasu ƙarƙashin ƙasa da suke yin ƙofar ungulu da zagon ƙasa da bita da kulle ga tsarin ci gaban tattalin arzikin Najeriya, domin ita wannan matata ta Dangote ba wai ga Dangote kaɗai take kawo riba ba, a'a, matata ce ta cikin gida, a haƙi mai a cikin gida, a tace shi a cikin gida. Don haka Najeriya tabbata za ta samu kuɗin shiga ta hanyar wannan matatar. Kuma su wa'annan shugabannin hukumomi a ma'aikatan man fetur, dama tuntuni zargi yake da akwai cewa akwai wa'anda suke kallon samar da matata a cikin gida tamkar wato rufe musu ƙofar rashawa, cin hanci ne. Bincike ya nuna cewa akwai badakala mai tarin yawa ita wannan petroleum industry, ma'aikatan man fetur ɗin nan. Mutanen wasu shugabannin ana ganin sun tara makudan kuɗaɗe. Ya kamata a daidai wannan gabar muna bin sawun ƙungiyoyi irin su Serap cewa lallai ya kamata a kafa wani kwamiti. Shugaban ƙasa tun da Dangote ya fito ya wannan maganar, a baya bai taɓa bugantuwa ba, a yanzu ku har ya fito ya faɗi wannan maganar, to ya kamata ka ɗauki abin nan da a matsayin ƙaramin abu.
Kalaman Comrade Umar Hamisu Ƙofar na Isa. Wasu bayanai daga jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin Najeriya sun ce har-haren sojin ƙasar da suka nufaci kaiwa kan 'yan ta'adda da ke ɓoye a yankin ya haddasa kisan tarin fararen hula. Bayanai sun ce har-haren wanda aka kai a ranar 14 ga watan nan can a Mararraba da ke ƙaramar hukumar Kukawa. Sojojin sun yi kuskuren lugudan wuta akan masanta da direbobin motocin hayar da ke dakon kifi, wanda ya sababa asarar ɗimbin rayuka. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, an shiga rudani a yankin Maraba da ke ƙwaryar birnin bayan yanke makogaron wani ladanin masallaci mai suna Yusuf Garko, abin da ya haifar da rudani. To sai dai wasu rahotanni sun ce jama'a sun farmaki wani da suke zargi da kashe wannan ladani bayan ganin makogaron wannan ladani a aljihunsa. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi mana karin bayani.
Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. A yau ɗin ranar Litinin 15 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025 muka sami kira daga unguwar Hotoro Maraba akan cewa wani mutum ya yanki makogwaron ladan wanda yake kiran sallah a masallaci a wannan unguwa, a masallacin wato Yusuf Garko. Wannan rahoto ya tada hankalin al'umma, wanda al'umma matasa suka yi cincirindo da yake an ga mutumin aka yi kansa, wanda suka haike masa. Mun je wannan wuri kuma muna zuwa muka ga wayannan mutane guda biyu a kwance, wanda kuma muka ɗauke su. Ɗaya a ciki wanda ake zargi da shi ya yanke makogaran, an duba aljihunsa sai aka ga makogaran liman ɗin wanda ya yanka a wuyansa, wanda bayan an kai su asibiti kuma likita ya tabbatar da cewa gaba ɗayan su sun rasu. Su waɗanda suka yi wannan aika-aika sai suka wuce gidan shi wannan wanda ake zargi din da wannan aika-aika na kisan ladani, suka je suka sa wa gidansa wuta, wanda an samu ta'adi da gidan ma na kusa da shi.
Kakakin rundunar 'yan sandan Kano CSP Abdullahi Kiyawa. Wani hukuncin kotun kolin Najeriya ya nuna cewa shugaban kasa na da cikakken ikon sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha, muddin akwai buƙatar hakan da tabbatar da doka da oda ko kuma kange wani rudani da ke shirin tasowa. Bisa ga dukkan alamu, alaƙa na neman yin tsami tsakanin Jamhuriyar Benin da makociyarta Jamhuriyar Nijar bai da mahukuntan birnin Kwatano suka fitar da sammacin kama wani mai fafutuka da ake kira Kemi Seba bisa zargin cewa ya nuna farin ciki a lokacin da sojoji suka yi yunkurin juyin mulki a Kwatano. Kemi Seba mai wato dai dan asalin Jamhuriyar Benin ne, amma ya mallaki faso na diplomasiyyar Jamhuriyar Nijar. Kazalika mai bayar da shawara ne na musamman ga shugaba Abdulrahman Tchiani. Alhaji Nuhu Abdu Magaji Birnin Konni, masani a alakar ƙasashen biyu, ya bayyana mahangarsa game da wannan batu.
Shi Kemi Seba ɗin da kake zance, ai dan gudun hijira ne, ya yi gudun hijira ya kuma samu mafaka a Nijar, kuma gwamnatin Nijar ta amince ta bashi wato ainihin izinin zama ɗan ƙasa, har mata ake cewa ta bashi fasfo. Wannan zai bashi kariya sosai. Kuma kafin su aiwatar da wannan saƙon da suke cewa, Na suna neman shi, ai sun ce sun amshe mashi ma takardar zama ɗan ƙasa can ɗin. Haka yanzu matsayin da ake shi Kemi Seba ba ma ɗan Benin ba ne, yanzu ɗan Nijar ne, kuma ban san hanyar za a bi sojojin Nijar su ɗauki ɗan Nijar su miƙa shi Benin ba domin fuskantar wata shari'a aiwatar da yiwuwar mulkin da bai yi nasara ba. Wannan ai akwai 'yan Benin da dama da suka nuna wannan farin ciki, wanda kuma shi.